Teacher TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin adadin marubuta a cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda daga nan sai kura ta ce, "To wa za a sa? Ai ka san wannan aiki sai ni." Yanzu kuma shirin zai ɗora. Zaki ya ce, "To gaya mana irin dabarun da kike yi ki kuɓuta daga mutane, sa'annan mu gani in hanyoyin naki na da amfani da saura su bi." Kura ta ce, "Ai ba wata dabara take raba ka da mutum, sai idan wuri ya ƙure maka ka buɗe haƙora ka tasan masa, in ko akwai ɗan tazara ka saƙe ka yi ta kanka." Zomo ya ce, "Allah wadan wannan dabara taki, in ke kina da ƙarfin tasan musu, mu muna da shi ne?" Ya dubi zaki ya ce, "Allah ya ba sarki nasara, mafitar mu ɗaya ce, idan kowa ya yi rami a ƙasa ya yi masa ƙofa kamar 10 duk nesa da juna, kaga in an ritsa ka ta nan sai ka ɓullo nan, idan an datse nan sai ka ɓullo ta nan." Ɓauna ta dubi zomo ta murmushi ta ce, "Kaɗai yaro dai yaro ne, kana magana a gina rami, ni ina ka ga ramin da zan iya shiga?" Dila ya ce, "Ke ma kya shiga. To in kun gamu a wajen kiwo fa, ko kuwa don tsoro sai a bar neman abinci?" Zomo ya ce, "Ai wannan sauƙi gare shi, da kun gamu ya sa karnukansa suka biyo ka, sai ka yi gaba kamar ka wuce, ka tada ƙura, ka komo baya, ka sami gidan gara ka maƙe gindinsa, sai ka taje da shi." Wannan magana ta zomo ta ba kowa haushi, har giwa ta tashi take shi bata sani ba, ta harare shi ta ce, "Kai sakarai, in kai kana iya maƙewa a shuri, mu fa? Kai karnuka suka dame ka, me aka yi aka yi karnuka? Cikin abubuwan ban tsoro har an gama da kare, wannan ba ɗan uwanmu ba ne, kwaɗayi ya kai shi cikin mutane har ya yarda suna wulaƙanta shi kamar ba ɗan halas ba. Kai ma zomo baka san maganar da kake yi ba." Kowa ya ta kawo dabararsa don a sa shi malamin dawa, amma in saura suka bincika sai su ga shi kaɗai take wa amfani. Can an rasa wanda za a zaɓa, sai dila ya tsalle ya faɗo gaban manyan dawa ya ce, "Allah ya kiyashe ka daga sharrin mutane, ni za a ba malanta, domin duk makircin mutane ba wanda ban sani ba." Kura ta ce, "Ba a tambaye ka yawan magana ba, ka faɗi dabarun da kake yi kana tserewa daga kan mutane, mu ji in mun yarda." Dila ya dubi zaki ya ce, "Allah ya ɗaukake ka, na san kuka na cikin abubuwan da ke tona mu ga mutane, saboda haka in na yi kuka gabas sai in ruga in koma yamma, in na yi yamma sai in koma kudu, ban taɓa tsayawa inda aka ji na yi kuka ba, balle a biyo ni." Zaki ya girgiza kai ya ce, "Lallai kana da dabara a wannan wuri, amma in kai barci fa, ko kuwa kullum haka kake yi sai kai ta ‘yan guje-guje, ka je nan ka je nan?" Dila ya ce, "Allah ya ba manyan dawa nasara, ai ni ba na bacci sai tsakiyar ganyen doka, inda ko fara ta faɗi na ji tsamas sai in farka, in na ga ta tsaya in tsaya, in zuciyata ba ta bani ba in ruga." Zaki ya ce, "Lallai kana da dabara." Kura ta ce, "Manyan dawa, ai ko wajen shan ruwa mutane na cutar mu, in ya ce yana da dabara a fili, ta wajen shan ruwa fa?" Dila ya ce, "Ai ni ba na shan ruwa yadda kuke yi, in na ji ƙishirwa sai in tafi rafi in tsoma wutsiya cikin ruwa, in fito waje in tsotse, in koma in sake tsomawa, haka nakan yi ta yi har in ƙoshi, amma ban ganewa in duƙar da kaina ba. Irin wannan shan ruwan da kuke yi ai ita ce baya ba zani, in wani ya lallaɓo daga baya ai ɓarna ta afku." Damisa ta ji haka sai ta ce, "Ai ba nan mutane suke sha da arna ba, sai wajen yin tarko. Babban abin da bamu sani kansa ba kenan." Dila ya ce, "Ni dai abin da na tsare shi ne duk inda na ga itace ya sarƙe ba alamar ganye, ba alamar saiwa a gindinsa, sai in sake hanya, na san lallai itatuwa ba su tsira sai da saiwa, ko ganyen su ko ya bushe, a ga alamar inda suke. In ko ina tafiya na ga wani abinci na inda ba kasafai ake samun shi ba, sai in haɗiye kwaɗayina in kewaye in wuce." Zaki da sauran dabbobi suka ce, "Lallai dila mun yarda da kai ne malamin dawa." Suka tara 'ya'yansu a makaranta, dila yana ta koya musu wayau iri-iri. Kullum in darasi ya faɗo akan dabarun da ya kamata su yi su kuɓuta daga mutane, sai ɗan zaki ya tashi ya ce, "Dan mutum wannan ɗan ƙaramin alhakin?" Shi baya ɓata lokacinsa ga jin labarin makircinsa. In dila yana rarrashinsa ya tsaya ya ƙaru sai ya ce, "Ni dai mutum Allah ya kawo ranar da za mu gamu da shi, ran nan ya kwashi kashinsa a hannu. In same shi in keta cikinsa, in karairaye ƙasusuwansa, in cinye namansa, in sha jininsa in more." A kwana a tashi ran nan ɗan zakin nan na yawo da shi da ɗan raƙumin dawa. Sai.
Sai suka hangi wani bararo tafe da kayan tsabbu da igiyoyi dangwami guda mai yawa. Sun yo tashi ya bar 'yan uwansa a baya, yana sauri ya riga su isa mashekari ya fara zaɓen wuri ya yi bukka. Yana tafe yana 'yan waƙe-waƙensa da Fillanci, yana kirarin shi kaɗai kamar mahaukaci. Ko da raƙumin dawa ya hango shi, sai ya ga bayanin da dila ke yi musu na mutum, lalle wannan ya zama shi ne, saboda haka ya gudu ya shiga daji. Ɗan zaki kuwa ya tsaya yana kallon wata irin halitta daban da wadda bai saba gani ba. Da bararon nan ya yo kusa, sai ɗan zaki ya ce masa, "Kai tsaya, cikin namun daji kai ne wa? Tun da na tashi ban taɓa ganin ka ba, kai ko gaisuwar fada ba ka zuwa." Bararo ya ajiye kayansa ya faɗi gaban zaki ya ce, "Ni ne Kuzajje, abin da ya sa ba ka gani na fada kunya nake ji. Ga kowa da ƙafa huɗu, ni ko sai biyu, ga kowa da wutsiya, ni ko fimfirin, dubi gashin ku laya-laya, ni ko duk da ni kamar na fito daga wuta." Ɗan zakin nan ya ce, "To ina za ka da waɗannan itatuwa?" Bararo ya ce, "Kura ta kira ni in je in yi mata gida don tana tsoron mutane." Ɗan zaki ya ce, "Shin don Allah ina zan bi in gamu da mutum yanzu? Shi nake nema ruwa a jallo, kwana da kwanaki ban gan shi ba." Bararo ya durƙusa ya ce, "Yau da gobe ai ka gan shi yallaɓai, amma ai tsoron karo da irin ku yake yi. Kada ka tsaida ni, ina sauri in je in yi wa kura aikinta. Ko ba don tsoron mutane ba ma, ga rana ta fara zafi, ba abin da ya fi gida daɗi." Ɗan zaki ya ce, "Tsaya ka yi min gida tukunna in ji, sannan ka wuce wajen na kura." Bararo ya ce, "A'a yallaɓai, ba ni da dama, tun da muka yi alƙawari da ita, ɗa baya magana biyu. In dai na yo mata, na dawo na yi maka, don amfani na kenan a wajen ku." Ɗan zaki ya ce, "Zancen banza, mecece kura har ka ce sai ka yi mata gida sannan za ka yi mini?" Ya taso wa Bararo ya sa dagi ya keta masa ɗan warkinsa. Bararo ya dubi warkinsa sabo fil, an yi masa karan tsaye, sai ya tsume ya dai haɗiye fushinsa ya ce, "Tun da ka ce kana so, manyan dawa, ai sai a tsaya a yi muku tukunna." Ɗan zaki ya ce, "Dole, ashe ana tsoron inna in ji 'ya'yan mayya." Bararo ya tsugunna ya shirya tsabgun nan, ya yi tsaiko ɗaki mai ƙarfi tsakar waɗansu itatuwa, ya bi tsaikon nan ya ɗaure shi tam da itatuwan nan. Sa'annan ya samo ciyawa him guda ya tara, ya samo ƙirare tuli ya zuba gefe ɗaya kamar mai shirin gashin tukwane. Da ya tara su duk ya yi ta ɗiba yana jerawa bisa tsaikon nan. Ya bar 'yar ƙofa wadda za ta isa ɗan zaki ya shiga. Da ya gama aminta da shi, ya durƙusa gaban ɗan zaki ya ce, "Shiga mu gani in ya yi daidai da kai." Ɗan zaki ya shiga cikin bukkan nan da Bararo ya yi mai ta itatuwa, ya ƙulle, ya buga ƙyastu, ya kewaye bukka da wuta. Da hayaƙi ya turnuƙe ɗan zaki ya kasa numfashi, sai ya yi neman fitowa ya kasa. Da ya ji ya matsu sai ya yi ƙara ya ce, "Kai Kuzajje, wannan ɗaki naka ya fiye ƙunci, kuma iskar ciki ba ta shaƙuwa, fidda ni." Bararo ya ce, "Haba, me ka ce? Ƙara faɗi in ji." "Ka makara, ni ne mutum wanda kake fatan ka gamu da shi. Kafin ka fara shan alwashi da ya kamata ka tambayi iyayenka ka ji yadda muke murtutu da su." Sai masu sauraro, a nan za mu ɗaga aya a cikin shirin, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin ci gaban labarin.